Sojoji masu gadin shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum sun yi ƙoƙarin kifar da gwamnatinsa a cikin fadar shugaban ƙasar Nijar Republic kenan. Jama'a kenan suke yin ciri a cikin capital ta Nijar Republic, Niamey kenan, a kusa ga fadar shugaban ƙasa, a yayin da sojoji suka yi yunƙurin kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum a cikin babban birnin Nijar Republic, Niamey. Masu magana da yawun gwamnati a madadin shugaban ƙasa sun tabbatar da cewa sojojin ƙasar Nijar waɗanda suke goyon bayan gwamnati mai ci yanzu a shirye suke da su buɗe ma sojoji wuta idan dai har ba su aje makamai ba. Jama'a kenan 'yan ƙasar Nijar suka taru a hanyar fadar shugaban ƙasa domin nuna mubaya'a da goyon bayansu ga shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Sojoji daga ƙasashe, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu kuma ciyaman na ECOWAS ya tura delegate zuwa Niger Republic, a yayin da ya aika shugaban ƙasar Benin Republic domin ya je ya duba ya ga me yake faruwa a cikin ƙasar ta Niger. Hukumomi a Najeriya da kuma West Africa sun tabbatar da cewa wannan niyya wani al'amari ne da ba a tsammanin faruwarsa, sai gashi ya zo ya faru, a yayin da suka tabbatar da cewa hukumomi daga ECOWAS kenan za su tashi tsaye domin su tabbatar da cewa wannan juyin mulki da ake ƙoƙarin a yi a ƙasar Nijar bai tabbata ba. A yayin da shugaban ƙasar Najeriya ya zama committed domin ganin cewa aikin ya tabbata, ba za a samu sojoji su samu su yi galaba akan wannan aiki ba.